نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya tara mu a ɗaya daga cikin ɗakunansa masu albarka, wato a wannan masallaci na bakin dogo. Mun tattaru ne a nan ba don komai ba don sauraron littafin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda babban malaminmu Sheikh Imam Sa'ad Abubakar Imam ya gabatar akan cewa ga wata tawaga wanda suka kawo ziyara wannan masallaci. Kuma kamar yadda kuka sani, kuma kamar yadda malam ya faɗi, lallai tun daga sati ɗaya ko biyu da suka wuce wannan tawaga suka rinka ziyartar masallatai ɗaya bayan ɗaya. Duk wani masallaci da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta san cewa ta tura wani malami, to sai ta ga haƙƙi ne a gare ta ta bi ta ziyarci wannan malami, sannan ta ziyarci al'umma wannan masallaci su ga irin ci gaban da ake samu da irin karantar da al'umma da ake yi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau sai aka samu gamdakatar, aka samu babban rabo, wannan tawaga sai ta iso wannan masallaci. Muna fata wa'annan ƴan uwa da suka zo su ziyarce mu a wannan masallaci, Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Ubangiji ta'ala ya sanya ladan a cikin mizanin ayyukansu a ranar tashin alkiyama, a ranar da dukiya da 'ya'ya ba su amfani sai wanda ya zo ma Allah da tsaftataccen zuciya. Ubangiji ta'ala ya sanya mu a cikin su. Kamar yadda 'yan uwa kuke gani, za ku ga akwai shugabanninmu, akwai shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, Dr. Abdulhamid Gambo Liman, a tare haka muna tare da shi a yanzu haka. Sai mutum na biyu, sai mataimakin shi, mataimakin shugaba na wannan ƙungiya mai albarka, wato Alhaji Dogara Abubakar, shi ma ga shi a zaune muna tare da shi. Sannan yan uwa idan suka kalla nan kusa da ni akwai limamin, babban limamin wannan masallaci, Malam Hayatuddin, shi ma ga shi haka muna tare da shi. Sannan akwai dan uwa abokin tafiya, ina ka fito harkar addini, ina za ka harkar addini, kowane lokaci da za ka kira shi game da harkar addini sai ka gan shi a wajen, wato wanda aka fi sani da Alhaji Ya Ulforo, shi ma ga shi a zaune muna tare da shi. Idan na juya ɓangaren dama na nan, ga wani babban malami, shine shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya tamu mai albarka, Malam Muhammad Bello. Ga shi dattijo ne, ya tsufa, tun yana da ƙarfin ake wannan gwagwarmayar da shi, to har yanzu ma bai ja da baya ba, har yanzu ma da shi ake wannan gwagwarmaya. Ko da yaushe aka kira shi harkar addini sai ya ce ba za a bar ni a baya ba, da ni za a yi. Shi ma muna roƙon Allah, Allah ya sanya ma rayuwarsa albarka. Sannan mutum na gaba gashi nan a zaune, mahaifinmu, gashi nan shine limamin wannan masallaci, in ce a hamsu salawat ratibi kenan ko, Malam Aliyu Katsina, Ubangiji ta'ala ya marayuwarsa albarka. Mutum na gaba na kusa da shi shine Imam Malam Abdulkadir, shi ma muna tare da shi a cikin wannan tawaga, Ubangiji ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Mutum na gaba gashi nan kuna ganin shi da fararen kaya, gashi dan matashi, amma kuma sai ƙoƙari wajen addini. Mutum ne mai ƙoƙari, mutanen da suke yawan sallah a wannan masallacin za su rinka yawan ganin shi. Mutum ne mai himma, Mutum ne mai ƙoƙarin ya ga sunna ta yaɗu a cikin wannan gari, shine Injiniya Malam Ayuba. Sai mutum na gaba da shi shine wato Malam Muhammad Rabi'u Nasidi, wato mutum ne mai ƙoƙari, gashi matashi, gashi mai ƙoƙari. Shi ƙoƙarinsa a kullum shine ƙannanmu da suke tasowa, ƙanana daga cikinmu da suke tasowa, su ga sun yi coaching ɗinsu, su ga sun karantar da su ilimin addini, sun karantar da su ilimin boko. Sannan kuma shine amir na wata makaranta da take demonstration inda ake teaching yaran musulmai domin a ga sun zama wani abu nan gaba, sun taso da tarbiyya mai kyau, sannan sun samu abin da ya dace su samu a rayuwa. Malam Muhammad Rabi'u Nasiri, Allah ya saka muku da alkhairi. Sai mutum na gaba da muke gani shine Malam Muhammad Sani Kafinta. Mutum ne shi ma da ake gwagwarmayar addini da shi a cikin wannan gari. Ubangiji ta'ala ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Mutum na gaba da muke gani shine malam, ko kuma in ce Alhaji Sama'ila Iya, haka ake kiran shi. Ba a ce mai Ismail da sai a ce Sama'ila, amma dai mun san Ismail ne ko? To wai na kira ne saboda sunan da aka saba kiran shi da shi, Iyan Hayin Dogo. Mutum ne tsakani da Allah wajen harkar addini, yana ƙoƙari wajen harkar addini. Duk lokacin da aka buƙace shi zai ba da gudunmuwa, to tsakani da Allah zai ba da gudunmuwa gwargwadon ikon abin da zai iya yi. Sai mutum na gaba, gashi nan dan matashi, kuna ganin shi yaro, to amma fa ba yaro ba ne. Mutum ne bakin gwargwado wajen karatun addinin musulunci ba a bashi a baya ba. Sannan wajen karatun addini na a wajen karatun boko shi ma nan ba a bashi a baya ba. A yanzu haka muna mai fatan alkhairi, yana gab da samun wato digirinsa na uku, wato yana gab da zama Dakta insha Allah. Kun gan shi da ɗan yaro wanda ake kiran shi Malam Zahraddin Muhammad Salis, Allah ya marayuwarsa albarka. Sai mutum na gaba shine mutumin da ake kira Alhaji Shehu na Mai. Tsakani da Allah wannan mutumin ba wai ganin idansa ba, da shi da mutumin da zai zo a gabansa, tsakani da Allah ba za mu yabi kowa ba, ba za mu tsarkake kowa ba, amma game da harkar taimakon addinin musulunci a cikin wannan garin da yankin garin nan, idan aka zo ana neman taimakon addini wajen sunna ta ci gaba a cikin garin nan, to Alhaji Shehu na Madi idan ba kawo shi na ɗaya ba, za a kawo shi na biyu. Haka yake ko da yaushe baya gajiya. Mun je wani masallaci jiya ko shekaran jiya, aka ce mishi ga wani aikin taimakon addinin Allah wajen zagayawa ne ake nema, ana so a gina, ana neman taimako. A take a wajen ya ba da gudunmuwa, ya ba da taimako ba dan kuma wajen addinin Allah ya ci gaba. Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Sai mutum na gaba, kamar yadda na faɗi, shi ma kamar wannan ne. Tsakani da Allah, tsakanin wannan da wannan ba za mu iya cewa waye na ɗaya ba. Wato wanda ake kira Alhaji Abubakar Tafidan Makera. Mutanen garin nan shaida ne, za ku iya ba da shaida idan aka je saukan karatun Alkur'ani, in aka je wurare daban-daban na addini, in wajen ya yunkuro ne ya taimaki addinin Allah subhanahu wataala, tsakani da Allah baya jin kyashi. Shi ma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya wa rayuwarsa albarka, ya sanya wa dukiyarsa albarka. Allah ya yawaita mana irin su Alhaji Tafidan Makera da su Alhaji Shehu na Madi, Allah ya yawaita mana irin su a cikin wannan gari. Mutum na gaba kuma na ƙarshe a wannan ɓangaren na hannun dama na shine wato Malam Abdullahi Abdulhamid, wanda aka fi sani da Abdullahi Estefa. Duk mutumin da yake Samaru ina gani ya san wannan sunan kuma ya san shi, mutum ne shahararre, sannan mutum ne mai taimakon al'umma wajen kula da rashin lafiyarsu. Shi mutum ne za mu iya kiran shi likita. Idan ba ka lafiya kana kiran shi, ko kana gida ne zai zo ya taimake ka. Kana da kuɗi, ba ka da kuɗi, zai yi ƙoƙari dai ya ga ya ce kiran bayan Allah. Ubangiji ta Allah ya saka musu da alkhairi, Ubangiji ta Allah ya sanya ladan a cikin mizanin ayyukansu na gari. Sai ga wani dan matashi can, gashi can, wato abokina ga can yana waigawa da kai nake, Malam Suraj Ahmad Magaji. Malam Suraj Ahmad Magaji, kamar yadda na faɗi akan Malam Zahardini, shi ma da kuke ganin shi yayi digiransa na farko, yayi digirin shi na biyu, a yanzu haka digirin shi na uku yake yi. Muna addu'a Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka, Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Sai dan uwa, abokin aiki, abokin tafiya, wanda ake kiran shi barista. Gashi barista, gashi kuma mutum mai taimakon addinin Allah. Ubangiji ta'ala ya yawaita mana irin su, wanda ake kiran shi Barista Ɗanlami Dabai. Ɗago nake a ba Dabai ba ne. Da na tambaye shi nace wai sunan Dabai ne, sai ce a'a ba Dabai ba ne, Dabai ne. Wai Dabai sunan wani ƙauye ne a Katsina. To ni dai ban sani ba, shi da ya ce mun sunan shi Ɗanlami Dabai ne.
Ubangiji ta Allah ya kara ma rayuwarsa albarka. Sai mutum na biyu, gashi nan dan matashi kuna ganin shi, mutum ne shahararre a cikin wannan gari, shine darakta na wata makaranta da ake kiranta Asfar Sunna Academy. Ubangiji ta Allah ya kara mana irin su a cikin wannan gari, Allah ya masa albarka, Allah ya yi makarantar albarka, Allah ya yawaita mana irin su, wanda ake kiran shi Malam Yusuf Dan Audi, darakta Asfar Sunna. Allah ya yi albarka. Sai mutum na gaba da shi shine Malam Muhammad Sani Ladan, haka muke kiran shi, shine ladanin masallacin kasuwa can bakin kasuwa, masallacin Juma'a na bakin kasuwa, Malam Muhammad Sani. Sannan kuma shine shugaban da'awa na ƙungiyar Izala na wannan garin namu. Ubangiji ta'ala ya marayuwa albarka. Sai mutum na gaba muna kiran shi Honorable Umar Gamba Liman, mutum ne mai ƙoƙari, jajirtacce, shi ƙani ne a wajen shugaban ƙungiya na garin Samar da kewaye, wato Dr. Abdulhamid Gambo. Ubangiji ta'ala ya sanya albarka, ya marayuwarsa albarka shi ma. Sai dan uwa abokin tafiya Malam Muhammad Nasir Muhammad Salih Muhammad Salih, Ubangiji ta'ala ya marayuwarsa albarka, shi ma mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne mai jajircewa wajen taimakon addinin musulunci. Sai malamin duk tun da muka fara wannan zagaye, malam bai taɓa samun rana ɗaya da bai samu zuwa ba. Dan uwa ne mai ƙoƙari, dan uwa ne mai wa'azi da'i. A koda yaushe ka kira shi ka ce malam muna buƙatar wa'azi, tsakani da Allah idan ka ga bai zo ba to wani uzuri ne babba. Wato Malam Harun Dawud yana nan, yana zama a nan anguwan Daraka. Ubangiji ta ala ya yawaita mana irin su, Allah ya marayuwarsa albarka. Sai dan uwa kamar yadda na riga na gabatar da shi, sai dan uwa na ƙarshe shine Malam Abubakar Harun, wanda kowa ya san shi, duk wanda yake zuwa wannan masallaci ya san sa, shine ladanin wannan masallaci, gashi mahaddaci alqur'ani. Ubangiji ta'ala ya yawaita mana irin su a cikin wannan gari namu mai albarka. Ubangiji ta'ala ya sanya alkhairi. Sai kuma sauran yan uwa ga yan agaji da muka zo da su, wanda lokaci ba sai ya bari na farfaɗi sunayensu ba. Ubangiji ta'ala ya yawaita mana irin su, yan uwa masu ƙoƙari, ba biyan su ake ba, amma ƙoƙarin su shine su ga addinin Allah ya ci gaba. Insha Allah ta'ala a takaicen takaitawa ba sai na tsawaita ba, kamar yadda aka shiryo kuma aka shirya, in Allah ya ji akwai mutane uku zuwa guda huɗu za su gabatar da jawabai a wannan wurin namu. Don haka za a yi jawabin ne a taƙaice, ba don komai ba, don a sallami mutane kowa ya tafi yana da uzurorinsa daban-daban. Mai jawabi na farko shine shugaban wannan ƙungiya mai albarka, wato Dr. Abdulhamid Gambali Man. Yanzu za mu kira shi domin ya gabatar da jawabinsa, ya ma 'yan uwa maraba kuma ya musu fatan alkhairi, sannan ya janyo hankalinsu. Shugaba, fa tafaddal mashkuran ma'juran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والحمد لله gabatarwa ta gabatarwa da kuma ta gabata. To, kamar yadda malamin mai gabatarwa ya faɗi, mun daɗe muna kai wato waɗannan ziyarori, kuma dalili wato na kai wato wannan ziyara da muke yi shi ne mu ga malaman da muka tura a wurare daban-daban da waɗanda ake karantar da su wani hali suke ciki. To, ina jin wannan shi ne waje na farko wanda ya samu wato ta zai samu wato wani yabo na musamman wanda can baya mu samu ba. Akwai wuraren da muka je mun ɗan ba su shawara cewa su yi ƙoƙari wato su haɓaka wato masu zuwa ɗin, duk da cewa akwai mutane da yawa a unguwanni. Saboda yakan kasance wani lokaci idan ka je wasu samu daga malami sai mai jan baki, sai wani can na bacci, wani can na gyangyaɗi da dai sauran su. Saboda kai waɗannan wato su ƙara ƙarfafa su zuwa. Haka akwai irin muke kuma idan suna jin ba sa son waɗannan malaman ne, mu muna da waɗanda suke buƙatar su wato ruwa a jallo za mu ɗauka mu kai musu. To da yawa da mun alƙawari insha Allah wato za a samu ci gaba. Na ce musu a wancan lokaci mun zo a bayyane a zahirance, za mu sake zuwa a ɓoye. Amma nan ne ma a da lokacin da za mu zo a ɓoye kila ɗaya daga cikin mu sun da zagayowa duk abin da ke ciki wato zai gaya mana. Makasudi dan mutum wato ke gudana wannan masallaci. To wannan masallaci mai albarka wajen halarta to sai muke Allah ya ci albarka. Allah kuma ya sanya duka jannatul firdaus ta zama wato makoman mu. To wannan Halarta da ake ana cikin wannan masallaci ciki da waje, to ƙalubale ne ga malam, ƙalubale ne ga shi malam. Wannan yana nuna mana cewa to malam ba ka da lokacin hutu, tunda Allah wato ya maka wato wannan ɗaukaka, duk inda kake mutane wato suna nan suna haba haba su zo su ji wato daga irin abin da wato Allah ya maka wato falala da shi. To wannan sai mutum kuma da addu'a. Mun san wato dama irin wannan wurare shi sa shugabanci da irin wannan shugabanci irin na karantarwa ababai ne wato masu haɗarin gaske. Nan ne shi wato nan da wato yakan shiga. To malam da ni da sauran wato shugabanni, wallahi babu abin da muke buƙata wato sai dai addu'a. Allah ya taimake mu, kada Allah ya sanya wato sarko shi kan wato kwashe mu. To saboda kamalan baka da hutu, kai da hutawa sai lokacin da kaga wato gaskiya Allah ya sanya wata wato tare da wato cikin jannatin firdausi. Amma wallahi babu hutu gare ka. Duk wanda Allah wato ya masa irin wannan ɗaukaka, kai tunanin hutu wallahi babu maganan bacci, sai dai bacci wato wanda ke kawai zai kasance wato to keep the body and soul wato going, wato shine kawai. Amma maganan hutu a abin alhamdulillah. To malam kuma wato wannan abin alfahari ne idan muka duba rayuwar malam wato da inda wato ya bubbugo. Dama Allah cikin yi masa ya turijul hayya min al-hayy ko wa yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Duk mun ga wato waɗannan daga annabawa. To ma Allah ya nuna mana ga irin su Annabi Ibrahim, kharaja al-hayya min al-mayyit. Wato Annabi Ibrahim annabi ne, sai Allah ya fitar da shi wato daga jikin wato matacce kafiri. Haka nan kuma wato Allah na fitar da al-mayyit min al-hayy, wato kamar annabi Nuh, ai kamar wato wajen misali wajen annabi Nuh da ɗansa Kan'an da matar ɗansa, shi annabi Allah ne wato amma ɗansa wato ya kasance wato ya kuma kan gare shi kansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ma da babbansa wato an Abu Talib, wanda ya bashi wato duk wato kariya, wato kariya, wato tarihi wato duk kamar irin waɗannan. To saboda haka shi ne fa annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda irin kariya da irin lura lokacin da ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙari na ya mutu ko da kalmar shahada don annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya samu wato hujjar da ya fuskanci wato Allah. Amma ina shine har Allah ke ce masa cikin Alqur'ani wa innaka la tahdi man ahbabta ko walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muttaqin. To a nan wannan gaba ina kira malamai na su ida wato ida sako ne kamar wato yadda annabawa suka kasance, amma shiritarwa tana wajen wane ne? Tana wajen Allah. Saboda ka babu mamaki ka ga mashahurin malami, ka ga mashahurin shugaba, amma ka ga ga ɗansa lalatacce, ko a wannan limami ga ɗansa ga shi nan ga shi nan, kuma wato sai ga wato mutane sun kuma wato suna zargi shin wannan abin da biyu wannan shiritarwa ba ta hannun uba, ba ta hannun malam, ba ta hannun kowa wato illa wato sai dai wato wurin Allah. To saboda haka Allah shi ya da mu, kuma malam gaskiya aiki na gabanka, kuma mu a wannan gari tunda Allah sa mun laluba mun gano ka, wallahi ba za mu sake ka ba, ba za mu sake ka ba. Saboda haka kana can kana nan. Idan muka duba wato yadda ba wannan tawaga take, idan muka duba yadda tawagar nan take, idan muka duba wannan tawagar yadda take, ta sha bambam wato da sauran wato tawagogi da muke ta haɗa da mutane daga jami'a da dai sauransu. To sai kira na ƙarshe, musamman akwai abin da zan ɗan yi lokaci ɗan kaɗan, musamman da akwai ɗalibai da yawa. Wato akwai wani al'amari wato wanda ke abin bakin ciki. Ni na taɓa a ABU 7, ABU kamar shekaru 10, malam Sa'ad shi ma malam shi ma ne sannan ba university 7. To akwai wani abu guda ɗaya da zan lokaci wanda ya shafi ɗalibai, wanda da Allah ya ke ja hankalin ba shi, wato shi ne al'amari ne wato na irin exam irin examination irin irregularity, irin sa'ad Allah da dai sauransu. Wallahi mafi yawanci lokacin duk za a gabatar da irin waɗannan abubuwa a kare, sai ka samu kashi 60 70 da ƴaƴan mu. Me yasa irin waɗannan abin ban da kai? Wallahi akwai lokacin da aka gabatar da wasu daga cikin wato ƴan uwan wato kuka ma suke. Duk lokacin da aka zo aka yi wannan, shin ba ku da ƙwaƙwalwa ne? To saboda ka Allah ka yi ƙoƙari da kiyaye wannan issue na maganar exam malpractice. Wallahi na kan kama ka ko kai ɗan shugaban ƙasa ne, wallahi za ka shi. A nan jami'ar da daɗe ba da daɗewa ba, akwai lokacin da aka samu wanda yake cewa ya sabin digiri ba su nasara, aka samu wato ɗansa ko dota a cikin irin wannan, wallahi shi hakan ne. To kuma da ƙarshe akwai abubuwa da yawa da za mu faɗa, sai Allah ya kai wa wani lokaci ba. Malam Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa, shi kuma dattawa dattijo da ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa rashin lafiya ne ya zama kafara. Haka da ma tsohuwa da sauran wato dukkan wato marasa lafiya, wato ƴan uwanmu, ƴaƴa ne, ƙanne ne, waɗanda suke gidaje wato da asibiti. To wannan ne yake cewa
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. At-takbir. Shugaban ƙungiya Dr. Abdulhamid Gamba Liman, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah ta'ala, saboda ganin lokaci, lalle shugaba ya tsawaita, to amma da yake shugaba ne ba za mu zo mu a shi abin magana a hannunsa ba, babu yadda za a yi, dan umarnin ma daga wajen shi muke amsa. Insha Allah ta'ala na san wanda za su zo a bayansa, da izinin Allah za su takaita, ba dan kuma ba saboda yanayin lokaci. Mai jawabi na biyu shine mataimakin shugaban ƙungiya, wato Alhaji Dogara Abubakar. Alhaji Dogara Abubakar, bismillah, a zo kai mai yan uwa su gana ka gansu su ganka, wasu ma ai wasu taɓa ganin ka ba Alhaji, wasu kuma sun san ka. To haka amma Alhaji in ka fito suka ganka ai shikenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Alal hakika bacin biyayya ga shugabanci a duk wani al'amari da za a ce a nan an riga an ce. To amma dai saboda biyayya da kuma haɗin kai irin na tafiya na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shi ne babu ba ni da wani zaɓi illa in ce wani abu ɗin wanda ya kuma shi ne ke so in ce. Na farko dai ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci da kuma wannan wuri mai albarka da kuma wannan makaranta mai daraja ta bakin wannan mai dimbin ilimi. Kuma alal hakika muna miƙa godiyar mu ga Allah da kuma shi Imam Sa'id, wanda duka ni kaina na san mafi yawan waɗansu sace duk ɗinsu a jami'a, ganin alakan shi da ainihin masallacin Juma'a da mahaifinsa, gaskiya ba ƙaramin gwagwarmaya aka yi da sauƙin goma har Allah ya ba mu sa'ar muka zo, Allah ya ba mu sa'ar yanzu nan yake karanta da mu. Kuma alhamdulillah, izala ikon Allah, in banda al'amarin izala babu yadda za a yi a ce a matsayin irin nashi ya baro wannan wuri ya zo nan don saboda ya karantar da al'umma bisa bin biyayya ga shugabanci. To a gaskiya wannan al'amarin da abin jira mishi. Kuma alhamdulillah wannan shine nuna mana a zahiri gaskiya cewa al'amarinmu na izala ga baki ɗayanmu gaba ɗaya tafiya muna tafiya ne tsintsiya madaurin ki ɗaya. Kuma ina roƙo ga Allah madaukakin sarki da ya ƙara ƙarfafa danƙon zumunci, kuma ya ƙara ƙarfafa biyayya ga shugabanci da kuma yin addu'a ga shugabanninmu da kuma bin umarnin abubuwan da suka ce mana bisa abin shari'a ba. To a takaicen takaitawa ina miƙa godiya ga godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan lokaci, kuma da Dr. Sa'id sai haka ne Dr. Sa'id, Allah ya saka maka da alkhairi ya kuma ƙara maka ƙarfin gwiwa na wannan tafiya wanda yake sai mutu karaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ana roƙon yan uwa da su dan ba da lokacin su a taƙaice, in Allah ya da ana gab da kammalawa. Wannan sako ne na shugabanni. Kun ga shi kanshi malam da yake karantar da mu a wannan majalisi, malam bai tashi ba, amma a ce kuma ɗaliban makarantar suna tashi. Tsakani da Allah wannan bai yi ba. Tunda malam yana zaune, ɗalibai ba kamata su zauna. Allah ta'ala ya sanya albarka, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Insha Allah ta'ala ɗan uwa mai jawabi na gaba shine babban malamin mu Malam Harun Dawud, shi ma zai miƙe a nan wajen ba dan komai ba dan ya faɗa mana kalmomi ɗaya zuwa biyu don mu amfana gaba ɗaya. Malam Harun, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ya tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kaddara Muka zo cikin wannan tawaga ta shugaba dangane da kawo ziyara a wannan masallaci mai albarka mai tsawon tarihi, kamar yadda muka kai wato irin wannan ziyara a wasu masallatai tun kwanuka da suka wuce a baya. Jawabai sun riga sun gabata masu muhimmanci. Abin da nake son kawai in jawo hankalinmu da shi shine faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa la takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un inna sharra ad-dawabi 'inda Allah as-summu al-bukmu alladhina la ya'qilun. Allah ta'ala ya ce ya ku wanda kuka yi imani da Allah, atiiu Allah, ku yi wa Allah da'a, wa rasulahu, sannan ku yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un, kada ku juya baya gabanin sa alhali kuna ji. Wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un, kada ku kasance cikin waɗanda qalu sami'na, za su ce sun ji, amma wa hum la yasma'un, gaskiya ba su ji ba. Ba wai ji ne ba su ji ba, wato ji iri biyu ne, ina fata an fahimta. Za ka fahimci wannan cikin suratul nisa, faɗin Allah ta'ala: min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa yaquluna sami'na wa asayna wasma ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fid din wa law annahum qalu sami'na wa ata'na wasma'a wanzurna lakana khayran lahum wa aqwam walakin la'anahum Allah. Wato ji iri biyu ne, ina fata an fahimta. Ji na kai aiki da shi, akwai kuma ji na kin yin aiki da shi. Wato asali ba wai ba a ji ba ne, an ji, ina fata an fahimta. Kamar da ji biyu suka zo mana cikin wannan aya, Allah ta'ala sai ce inna sharrad dawabi inda Allah asumul bukum alladhina la yaqilun. Inna sharrad dawabi, mafi sharrin abin da ke tafiya a ban kasa, inda Allah, a wurin Allah. Lafazin addawab jam'i ne na addabba. Idan aka ce dabba shine kullu ma yadubbu ala wajhi al-ard, duk abin da ke tafiya a ban kasa sunan shi da sunan shi dabba. Ina fata an fahimta. Dan Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba yakhluqu Allahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah shine ya halicci kowace irin dabba daga ruwa. Faminhum, daga cikin dabbobin, man yamshi ala batnihi, akwai wanda ke ja da ciki yana tafiya irin tafiyar sa kenan, kamar me kenan. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, daga cikin dabbobi akwai mai tafiya da kafa biyu, kamar wa kenan? Kamar mutum kenan. Da haka wani ya ce maka dabba sai ka yi haƙuri. Ina fata an fahimci wannan. Ka yi haƙuri da liggar alqur'ani da liggar larabci sunan ka dabba. Ina fata an fahimta. Wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba'in, daga ciki akwai wanda ke tafiya da kafa biyu, kamar mai kenan, mashanu da sauransu. Ina fata an fahimta. To kaga wannan yana nuna cewa lalle duk abin da ka gani a ban kasa dabba, da nassin wannan aya. Ina fata an fahimta. To sai Allah ya ce mafi sharrin dabba a ban kasa su ne as-summu, wa'inda ke kurame. Me ma'anar kurame? Shine ga gaskiya sun ji amma ba za su iya aiki da shi ba. Al-bukum, sannan kuma ga su bai bayi, ba sa iya faɗin gaskiya sai dai sharri, ba sa iya faɗin alkhairi sai sharri. Allazina la yaqilun, su ne wa'inda ba sa hankaltuwa. Sai Allah ya ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Da Allah ya san cewa akwai wani alkhairi tattare da su, da ya sa in sun ji su yi aiki da shi. Abin da nake son jawo hankalinmu da shi shine wato duk lokacin da aka faɗi gaskiya, aka karanta maka sunna guda 10, yi ƙoƙari ko da guda huɗu ka ɗauka ka yi aiki da shi. Ina fata mun fahimci wannan. Kin yin aiki da shi kwata-kwata, wato daga ƙarshe za a kai wani level ɗin da kana ma son ka yi aiki da shi kuma ba zai yi ba. Ina fata an fahimci wannan. Mu ƙara gaba kaɗan: ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yaqulu bayna al-mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Ya ku bayan Allah, ku amsa kiran Allah da kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa alamu, sannan ku sani cewa anna Allah, lalle Allah fa, yaqulu bayna al-mar'i wa qalbihi, Allah yana tare zuciyar, yana tare mutum da zuciyar shi. Malaman tafsiri suka ce ma'anar tare mutum da zuciya shine yau an faɗi gaskiya sai baka ɗauka ba, gobe an faɗa baka ɗauka ba, jibi an faɗa baka ɗauka ba, Allah sai ya fishi sai ya tare zuciyarka. Wata rana kana son ma ka kuma yi gaskiyan ba zai yiwu ba. Ina fata an fahimta.
Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakzibun. Cikin zuciyarsu akwai wani ciwo, an yi wa'azi, an yi wa'azi, sun ki bari, to fazadahum Allahu marada, sai Allah ya fishi sai kara musu ciwo. Wa qala Musa li qaumihi ya qaumi lima tu'minuni wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Lokacin da suka karkace da gangan, intentionally, azaga Allahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatansu. Sai ka ga gaskiya suna son ma su yi kuma ba zai yi ba. Wato akwai hadari sosai ya zanto ka ji gaskiya baka ɗiba ka yi amfani da shi ba. Za a kai matsayin da kana ma son ka yi amfani da shi ba, ba zai iya yiwuwa maka ba. Allah ya fi shi da kai ke. Ina fata an fahimci wannan. Amma kaga shari'a da ka nema Allah zai baka, da kayan yunkuri kayi attention Allah zai baka. Walladina tadaw zai wannan suka nemi shari'a, Allah ta'ala zai ƙara musu shari'a. To idan baka nema ba, yau an faɗi gaskiya baka ɗauka ba, gobe an faɗa baka ɗauka ba, jibi an faɗa, za a kai matsayin da shi ke nan kuma ba za ka iya shirya ba. Allah ya fushi da kai ke. Saboda wato kasancewar lokaci takaitacce ne, da fatan ɗan abin da na faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ladan gaba ɗaya, da kuma fatan za mu yi amfani da abin da malam ya gaya mana, da fatan Allah ya ƙara masa lafiya, da fatan Allah ya ƙara masa ƙwazo, Allah kuma ya ƙara masa himma, Allah kuma ya ƙara masa imani, mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da yake gaya mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Harun Dawud, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, wato da malam ya tashi yana yi a nan ne zaka san cewa lalle alqur'ani akwai daɗi. Da ya shiga nan, ya koma nan, ya cusa can, ya fita nan, ya ƙara murɗawa nan. Wallahi yan uwa, mu dage wajen karanta alqur'ani. Ba na mantawa satin da na zo baya, na zo wajen tafsiri, malam yana ta mana magana cewa mu dage da karatun alqur'ani, shi malam Sa'ad kenan. To kai dan uwa, tun da watan nan ya fara, so nawa ka karanta alqur'ani? Kai makanka wa'azi, kai makanka nasiha, babu lokaci. Da fata Allah ta'ala ya taimake mu. Insha Allah ta'ala, ganin lokaci ya tafi, da masu jawaban namu mutane uku ne suka rage, amma yanzu za mu takaita gaskiya, kada mu riƙe mutane, za mu kira mutum ɗaya kawai. Daga shi insha Allah ta'ala za mu miƙa abun magana zuwa wajen Malam Sa'ad, daga nan sai a sallami kowa, sai kowa ya koma gida insha Allah. Mai jawabi na ƙarshe a wannan tawaga tamu shine Malam Muhammad Sani Ladan, ladanin masallacin bakin kasuwa kenan. Malam Muhammad Sani, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ta wani mawaƙi ya ce yaƙi ya ci birni, to kai na ƙauye da zai ce maka. Malaman sun riga sun tafi, sun kwashe ladan zahaba ahalul dusuri da rabbihim. Saboda haka nan na miƙe ne kawai don biyayya ga shugabanci, kamar yadda mai jawabin baya ya ce, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala wannan fuskoki da muka yi Allah ya albarkace mu baki ɗaya. Muna yin addu'a ga shi malam yayanmu, Allah Maɗaukakin sarki ba shi ƙwarin gwiwa. Akwai mahaifinmu yana gida kwance, yana fama da jinya, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, sa jinyar da yake zama kafara a gare shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Sani, ai ko wa'annan kalaman ko kuma wa'annan kalmomin da ka faɗi, ai mun karu da kai. Ubangiji ta'ala ya saka maka da alkhairi. Allah ya sanya ladan a cikin mizanin ayyukanmu na gari a ranar tashin alkiyama. Insha Allah, kamar yadda na faɗi, a nan ne muka zo ƙarshen wayannan jawabai. In Allah ya yarda, za mu miƙe abun magana zuwa ga babban malaminmu Malam Sa'ad Abubakar Imam domin ya faɗi kalmomi biyu zuwa uku, sai a sallame yan uwa, kowa sai ya tafi gida insha Allah ta'ala. Akramaka Allah, bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه.
Bayan haka muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya ba mu arzikin waɗannan bayan Allah fuskoki na alkhairi waɗanda suka zo ziyarar wannan majalisi mai albarka. Muna gode ma Allah bisa ga wannan dace, muna fatar da mu da su Allah ya haɗa mu a cikin lada. Muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki rayuwar da ya ba mu a irin bambance-bambancen rayuwa da dattawa da matasa, Malam Ismaila imani da ake cewa shi ma ya yi ta faɗin mutane ya kalli ya ce matashi wannan kaza wannan kaza. To duka dai muna fatar abin da Allah ya sa muka yi na baya Allah ya karɓa, abin da kuma ya rage mana a rayuwar Allah ya ba mu ikon sabati da tsayawa akan karantarwar Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lokaci ya riga ya nisa, sai dai a madadin bayan Allah ɗalibai da ke zaune a wannan majalisi mai albarka muna miƙa godiyarmu ga wannan tawaga mai albarka a ƙarƙashin jagorancin Malam Hamid Gambo da sauran wato mutane waɗanda lokaci ba zai bani damar in ambace su ba, sai dai Ubangiji madaukakin sarki wanda yake shi ya halicce mu ya halicce su, ya fi mu sanin su, ya kuma fi mu sanin zukatansu, ya kuma san niyoyinsu. Muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki da mu da su ya ba mu tawfiki, yadda suka zo lafiya Allah ya mai da su lafiya. Allah kuma Ubangiji madaukakin sarki ya ci gaba da ƙarfafa addininsa da ɗaukaka shi a kowane lungu da kowane sako. Muna godiya ƙwarai da wannan ziyara ta karimci, muna farin ciki ƙwarai, muna kuma fatan kada Allah ya tsayar nan, ma'ana kar ta zama ita ce ziyara shi kenan, tana ƙarfafawa ga mu da kuma sauran mahalarta. Muna kuma roƙon addu'a. Akwai magana da Malam Abdul Hamid yayi ta bani, ba zan ce tsoro ba, mata sa jikina ya ɗan yi sanyi da cewa ban da sauran barci, sai na ga kuma yanzu ma da ake Ramadana tashin nan ya aka fashe balle a ce mutum baya da sauran bacci. To ina ganin dai mubalaga ce irin ta malamai, amma dai za a ɗan bari in ɗan rutsa ɗin. To amma kuma da ya biyo baya da addu'a, muna fatar yadda ake ta yin addu'a a wajen rubutun tambayoyi, a wajen mun tashi karatu, muna fatar Allah ya karɓa. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya haɗa mu kamar yadda ya haɗa mu a wannan wuri a cikin gidan karamarsa a gobe alkiyama, ranar da muke fatar a samu ladan ayyukanmu. Haka nan kuma muna godiya ga ɗan uwa mahalarta wannan majalisi da suka ba mu haɗin kai da haƙuri da juriya tare da mun wuce lokaci fiye da yadda ya kamata, amma wannan rana ta musamman ce, rana ce kuma da muka samu wannan ziyara. Muna fatar Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu lada ga baki ɗaya. A ƙarshe ina ƙara tunatarwa kamar yadda aka sani, ɗan uwa muna nan tafe da tsarin karɓar taimakon nan na marayu, ko kamar yadda aka saba a kowane majalisi ana ci gaba da yi. Muna kuma yin addu'a Allah Ubangiji madaukakin sarki da ya saka alkhairi ga dukkan masu niyya, masu waɗanda suka kawo da kuma waɗanda suke da niyya. Mu ci gaba da yi, mu kuma taimaki juna, mu kuma yi ƙoƙarin samun lada ga baki ɗaya. Ina ga insha Allah irin addu'ar da aka yi a jiya, kamar na ga alamar mutane na son irin ta. Insha Allah za mu samu wata rana nan gaba idan abin da aka ba da ya kai a yi irin ta, yawwa sai a yi. In kuma an ɗan ja baya to wa in uttum udna, sai duk a Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah Ubangiji ya samu dace. Ina ga ai babu wani abu kuma yawa. Ina ga malam mana addu'a ba amana hayatu.
Insha Allah ta'ala kafin mu ba Imam Malam Hayatu addu'a, wato kwamitin tawaga na ziyara, insha Allah ta'ala in ba a manta ba zuwa anjima muna da ziyara a masallacin Alhaji Ahmad Mai Fenti ƙarfe 9 kamar yadda aka saba kullum dare. Insha Allah yau tawagar za ta tafi masallacin Alhaji Ahmad Mai Fenti ne nan layin gidan layin da kusa da gidan Tanimu Kaya. Ubangiji ta'ala ya nuna mana haka muka zama sai ya mana da
صلوا على النبي الكريم. صلى الله عليه وسلم. كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ولك الحمد كما صليت
Insha Allah ta'ala, wato faɗakarwar da malam yayi akan kwamitin marayu taimako, lallai mun fara samun taimako a wajen Alhaji Shehu na Madi da gaggawa aka yi sun kuro wasu kuɗaɗe masu ɗan nauyi haka a ko fi sabilillah. Allah ya saka musu da alkhairi.